Ni ne dan goyon bayan Abba Gida Gida, kuma tsakanina ga Allah nake yi, domin an yi zaɓe a Kano, Abba Gida Gida ya ci, ya kada waɗancan. Mugunta ce kawai yanzu ake so a yi wa Abba Gida Gida a ƙwace kujerarsa. Mugunta ce, ana ganewa? Kuma ni ban yadda a zalunce su ba, duk da cewa shi ma rushe-rushen da ya yi, ba ka fara zamaninka da sharri. Kuskure ne, na yadda ya yi kuskure, a hukunta shi. Haka nake faɗa ko a wani majalisi, ya yi kuskure, a hukunta shi akan kurakuransa, amma a ƙwace kujerarsa wannan zalunci ne. Ƙwace kujera Abba Gida Gida, wannan ra'ayina ne, ina iya faɗi, kai ma kai naka. Ƙwace kujerarsa ni a guna zalunci ne. Zaɓe aka yi ka da ku, kun yi bacci, kuna da gwamnati a hannu. Wai a ce wai an samu wasu ƙuri'a ba stamp, wani ba sa hannu, me ya amfani agent ɗinku? Ba ku sa ya aka yi bari aka cusa? Ashe agent ɗinku za ku tuhuma. Dan dai mu ba ciki muke ba, da ka ji bayani, amma tun da ku ne yan siyasa, ku je ku yi, ko ba haka ba? Amma ni a wuri na har gobe ƙwace kujerarsa zalunci ne. Kuma dama mun san Najeriya babu shari'a, abinda aka faɗa a kotu shi suke yi. To ka ji ra'ayina game da kujerar Abba, amma wannan bai nuna za mu ba ku dama kuna zagin malamai ba. Kun gane abin da muke nufi, jama'a? Mu karan kanmu fa akwai masu son ku. Dan Kwankwasiya, kusan wannan, a cikin mu akwai masu son ku, amma in kuna zagin malaman mu za mu daina son ku. Kuma za mun san cewa majamu'a ce ta marasa kunya. Ko jiya ina magana da Sheikh Ali Al-Misri, dan Kwankwasiya ne, kuma ita yake yi. Akwai malaman mu a ciki, kuma suna yi, kuma suna mutunta mu, muna mutunta su. Menene a ciki? Kaga kenan yanzu yaran nan da suke fitowa suna zagin malamai, idan da za mu auna muku cikin irin mudun da kuke auna mana, kenan yanzu idan jahilinku ya yi hauka sai mu ɗauka don haka kuke. Akwai adalci? To don haka muna son ku koyi wannan. Idan wani wanda ya saba muku yayi wata magana, kar ku ce wannan yayi ne da yawun saura.